Ina gaya muku abubuwan da nake going through a rayuwa, abubuwan da suke faruwa da ni, da ba wai kawai don in ba ku labari ba ne. Ina gaya muku ne don saboda ku gane cewa ni ɗin ma nike kan abun nan, na daɗe ina wannan abu, kuma masha Allah tabarakallah, ina da tools da yawa, ina da abubuwa da yawa da na sani da suke taimakawa wurin mental health, emotions ɗinmu da komai. Na san abubuwa da yawa a wannan fanni, masha Allah tabarakallah. Abin da nake so ku gane shine babu wani abun kunya wai in kun zo kun ce kuna fama da wani mental health issue ko wani emotional issue ko ma menene, ko kuna da wata matsala a rayuwa. Babu wanda aka halitta ya zama perfect, babu shi. Kowa yana da issues ɗin shi, kowa yana da struggles ɗin shi, kowa yana da nashi. In za ku zo ku yi mani magana, ba sai kun ɓoye ba. In za ku tambaye ni akan mental health, in za ku sharing matsalolinku na lahiyar ƙwaƙwalwa, na emotional issues, ni wallahi ku fito ɓaro-ɓaro ku gaya mani. Shi mental health issue ba wani abu ba ne. It just makes you human ne, kai ɗan adam ne. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Alhamdulillah.